بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da mu a cikin sabon shirinmu na Mazan Fama, shirin da muke karanto tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da jaruntarsu, falalarsu da gudunmawar da suka bayar domin ganin wannan addini ya ci gaba. A wannan karo muna ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin zaratan sahabbai, kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna har yau jiya, shine Sa'id bin Zaid. Wane ne Sa'id bin Zaid? Sunansa da kuma nasabarsa. A yaushe ne musulunta? Sannan waɗanne irin yaƙe-yaƙe ne ya je? Wace irin falala ce gare shi da kuma darajoji? Duka waɗannan da kuma sauran wasu bayanai za su zo insha Allahu a cikin wannan halka. Shi Sa'id bin Zaid shi ne Sa'id ɗan Zaidu ɗan Amru ɗan Nufailu al-Qurashi al-Adawi. Baƙureshe ne shi, sannan kuma yana daga cikin family na al-Adawi. In mun kula da shi da Umar bin Khattab, kusan a zuri'a su guda, sun fito ne a ƙarshen family guda. Yajtami'u nasabuhu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, nasabarsa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana haɗuwa fi Ka'ab ibn Lu'ayy, a cikin kakansu mai suna Ka'ab dan Lu'ayy. Wa abuhu, baban shi sunan shi Zaid ibn Amr bin Nufail, shi kuma kana min al-hunafa'i fil jahiliyya. Wato baban shi Zaidu yana daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da suka zaɓi su tsaya kan milla ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a daidai lokacin da mutane da yawa waɗansu sun koma bautar gumaka, Lata da Uzza, wasu kuma sun bi addinin Nasara wanda ya shigo ta hanyar ƙasar Sham, wanda Rumawa suka kawo. Amma shi ya tsaya kan addini hanifi, shine min al-hunafa, ya zaɓe su ya tsaya ya bauta Allah subhanahu wata'ala akan tafarki na annabawa magabata. Don haka yarfudu ibadatul asnam. Zaid na Amru, baban Sa'idu, yana kyamar bautar gumaka, yaƙi ya kangare ma bautar gumaka wanda ya zama ruwan dare a tsakanin Qurayshawa. Wa yattabi millata Ibrahim, yana bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mauliduhu wa nasha'atuhu, ina aka haife shi, ina kuma ya tashi. Wulida bi Makkata qabla al-bi'tha, an haife shi a Makka kafin ainihin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama bi nahwi bid'i asharata sana, kwatankwacin shekara 10 sha wani abu. To kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10 sha wani abu, Sa'id bin Zaid ya musulunta. Kuma wani shafi baitin lahu muyulun ila tauhid. Sa'id bin Zaid ya taso kamar da ya gabata A gidan da yake da karkata zuwa ga tauhidi tsantsa. Wannan bayan an samu yankewar manzanci kenan. Amma baban shi na daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya zaɓa suna bauta masa ta hanyar tauhidi. Sannan muta'athiran bi abihi, shi Sa'id bin Zaid kafin musulunta dama can ya tasirantu da babansa, alladhi kana yabhathu an ad-din al-haqqi, wanda ya kasance dama yana bincike game da samun addini na gaskiya. Don haka gado yayi. Kaga kenan shi ɗan adam yana tasirantuwa ne da addinin gidansu, sai dai idan iyayensa sun yi sakaci. Wannan ya zama daidai da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu mauludin yuladu ala fitra, dukkanin abin haihuwa ai ana haihuwarsa ne a bisa fitra, a bisa addini na ƙwarai, addini na tauhidi, addini na kalmar shahada. Fa abawahu yuhawwidanihi, in kaga ya kuma ba yahude, to iyayensa ne suka mai da shi ba yahude. Aw yunassaranihi, haka ma in kaga ya kuma ba nasare, to iyayensa ne. Aw yumajjisanihi, ko kuma in kaga ya kuma ba majuse, to shi ma iyayensa ne. Saboda haka Sa'id bin Zaid ya tashi a gida wanda kafin ya musulunta dama gidan ya tasirantu da addini na tauhidi na milla ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai magana game da musuluntarsa. Aslama qadiman, ya musulunta tun da dadewa. Wannan kabla da kulin Nabi sallallahu alaihi wasallama Dar al-Arqam, wannan tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Darul Arqam. Shi wannan Darul Arqam gida ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake boyewa da shi da ɗaya ɗaya kuma waɗanda suka musulunta suna bautawa Allah ba tare da tsangwama ba. To Sa'id bin Zaid yana daga cikin waɗanda ake keɓancewa da su a wannan gida. Wa kana min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam, yana daga cikin marigaya na farko zuwa ga addinin musulunci. Wa zawjatuhu hiya Fatimatu bint al-Khattab. Yar uwarsa, matarsa ita yar uwa ce ga Umar ɗan Khattab, domin sunanta Fatima bint al-Khattab. Ita wannan Fatima, idan ba ku mance ba, ita ce wadda Umar bin Khattab ya tafi domin ya je da niyya ta walakanta ta ya kuma walakanta mijinta shine Sa'id. Sai ya same su a wannan gida. Shine wa kana islamu Umar sababi qira'atihima li ayatin min surati Taha. Ai musuluntar da Umar bin Khattab yayi can baya, ai ya musulunta ne ta hanyar tasirantuwa da yayi na karatunsu, karatun shi Sa'id da kuma Sa'id abin nan karatun Fatima diyar Khattab. Don haka ya same su ne a gidan shi Sa'id. Ya ce wanga abin da kuke karatu menene shi? Da ya ji suna karatun ayoyin Qur'ani suratul Taha, suna karanta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, har zuwa dai inda ayoyin suka tsaya. A lokacin nan ya ce musu su bashi takardun ya gani, sai suka ce mishi a'a, Qur'ani tsarki gare shi, mushriki ba zai taɓa ba. To kaga waɗannan mutanen guda biyu, Sa'id da kuma matarsa Fatima, su ne sanadiyya na musuluntar Umar bin Khattab bayan abin da ya yi musu shi na dukan su a wannan lokaci da kuma mari da ya yi zuwa ga ‘yar uwarsa. To duka dai wannan ba abin suka ba ne ga shi kashi Umar bin Khattab, saboda an yi ne kafin a musulunta. Akan ce al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana rusa abin da ya gabace shi na ayyukan sabo. Manzilatuhu wa fada'iluhu, Matsayinsa da kuma falalarsa. Sa'id bin Zaid ya kasance ahadul asharatul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna, wato kamar kenan ‘yan uwansa da suka gabata a cikin shirarwanmu. Sannan kuma ya kasance min sabiqin al-awwalin, yana daga cikin marigaya na farko zuwa ga addinin musulunci. Sannan kuma wata daraja daban da Allah ta'ala ya yi masa, wanda kaɗan ne daga cikin sahabbai ake samu masu ita, shine shahidar mashahida kullaha ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'id bin Zaid ya halarci dukkanin yaƙe-yaƙe tare da annabi sallallahu alaihi wasallama illa badaran, in ka cire yaƙin Badar. Shi ma abin da yasa iz arsalahu annabi sallallahu alaihi wasallam fi muhimmatin istitla'iyya. Shi ma abin da ya hana zuwa yaƙin Badar a wannan lokaci, annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi zuwa wani wuri domin ya leko masa asiri. Wannan yana daga cikin strategies, strategiya na da'awa. Akan je ana surveying, ana leko asirin waɗanda ya kamata a leko asirin su gudun kada su afko mana, ko kuma wanda ya kamata a ce a leko asirin su idan zai yi su karɓi da'awa, a je a kai musu da'awa su karɓa cikin ruwan sanyi. To wannan shine abin da ya hana shi zuwa yaƙin Badar. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewa shi shugaba wanda ƙwararre ne a ɓangaren diplomasiyya da kuma iya zama da mutane da kuma alaƙa al'amma, ya ƙware, shine public relations, ya san yadda yake tunkara kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zama fadaraba lahu bi sahmihi wa ajrihi faka annahu shahidaha. Bai je yaƙin Badar ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ganimar da an samu ta yaƙin Badar sai da ya cire mai nashi kaso ya bashi. Wannan tatyiban li khatirihi, domin a da masa tunaninsa. Kuma abin da mutanen Badar sun ka samu na albishir da aljanna, shi ma ya samu nashi, domin yana daga cikin 10 da Allah ta'ala ya ce su yi aljanna ne lokaci guda. Abu na gaba, Sa'id bin Zaid kana mustajabar da'wa, ya kasance daga cikin waɗanda ake karɓar ainihin addu'a su sun yi. Min mawaqifihi al-mashhura, na daga cikin matsayinsa wanda ya shahara da shi, shine min ashhari mawaqifihi, na daga cikin mafi shahara na matsayinsa shine qissatul mar'ati allati ittahamathu bi akhdhi shay'in min ardiha. Akwai wata mata mushrika wadda ta tuhumi shi Sa'id bin Zaid game da sha'anin inda take, tana tuhumar cewa ya yi mata sata. To a wannan lokaci shi kuma bai yi ba, hashahu, sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci fada'a alaiha, sai ya mata addu'a cewa in kanat kadhibatan, in har abin da ta faɗa ƙarya take yi ba da gaske ba ne, to Allah ta'ala ya nuna mata a zahiri. Yana gama wannan addu'a, fa'amiyat, sai ta makanci. Wa saqatat fi bi'irin fi ardiha, ta fada a cikin rijiya, a cikin wata rijiya a nan cikin gonarta. Fa kana zalika min dalaili istijabati du'a'ihi. Wannan sai kasance a dalilai ne masu nuna cewa ana karɓar addu'arsa. Sai magana game da musharakatuhu fil futuhati, wato gudunmawar da ya bayar a wajen yaƙe-yaƙe. Sa'id bin Zaid Shahida fataha Sham. Farko dai ya halarci yaƙin da aka yi na fatahu Sham. Sham, kamar da muka ambata baya, ƙasa ce a halin yanzu wadda a ƙunshe da ƙasar Syria da ƙasar Falastinu da kuma ƙasar Isra'ila, sai kuma ƙasar Lebanon da kuma irin Urdun, ita ce Jordan, da kuma wasu yankuna ƙila na Iraki. To wannan shine ya ce biladu Sham, to wannan ake nufi. To ya ji wannan yaƙi na fitahu Sham, wanda yaƙi ne wanda aka gwabza faɗa tsakanin rundunar musulmi da kuma ainihin runduna ta Rumawa. Wa kana lahu dawrun fi waqa'atil Yarmouk. Sa'id bin Zaid yana da matsayi sosai a yaƙin Yarmouk wa gairiha, da wasansu, min ma'arikil musulmin, daga cikin fagagen yaƙi na musulmi da aka yi su a ƙasar Sham. Sai magana game da batun mutuwarsa. Tuwfiya radiyallahu anhu, Sa'id bin Zaid, Allah ƙara masa yadda, ya mutu a shekara ta 51 bayan hijira. Wasu malamai sun ce ba wannan shekara ba ce. Kuma ya mutu ne bil Aqiq, ya mutu a Aqiq, qurbul Madinatul Munawwara, a kusa da Madina mai haske. Amma shi ma kamar wanda ya gabace mu, an rufe shi a Madina. Wa kana umruhu bid'an wa sab'ina sana. Shekarunsa sa da ya mutu shekarunsa 70 da wani abu. Kaga tsufa ya albarka. Daga cikin riwayoyinsa, Sa'id bin Zaid bai kasance mai yawan riwaya ba ta hadisai. Abinda ya hana ya zama yana yawan riwayato hadisai, shi yasa hadisansa ba su da yawa. Eh, ba su da yawa. Abinda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aka rawaito daga wajen shi bai wuce hadisi 48 ba takariban. Wanda da cikin waɗannan hadisai ittafaqa shaykhani ala ba'dihha, wasu daga cikin su an same su a cikin littafin Bukhari da kuma Muslim. Sannan man farada kullum minhuma bi ba'd, sannan an samu su hadisan a cikin Bukhari, wasu kuma an same su a cikin Sahihi Muslim. Abin da ya haddasa wannan karamcin riwayar shine taqaddumu wafatihi nisbiyan, wato mutuwarsa ta ɗan marmatso da wuri ya mutu. Kuma al'ada ta sahabin da ya mutu da wuri-wuri, to shi kuma zai samu ƙarancin ɗaliban da za su matsowa kusa da shi, balantana su ruwaici abin da shi ma ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan dalilin na biyu na ƙarancin riwayarsa shine ishtigaluhu bil jihad, shigaltuwarsa da jihadi wal futuhati, da kuma yaƙe-yaƙe. Al'ada ta mayaƙi bai samun kwanciyar hankalin zaunawa balantana karantar da al'umma. Dalili na uku na ƙarancin riwayarsa shine shiddatu taharrihi fi riwaya, yana tsananin tsantseni sosai a wajen riwaya. Ba kasafai yake yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ya tantance. To wannan abun da ya zama sanadiyya na ba komai yake faɗa ba. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, to idan yana da shakka ya zama haka ne ko haka, wanda ba zai faɗa ba. Kaga wannan darasi ne ga dai mu ƙananan ɗalibai masu yanka magana kai tsaye a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, Annabi ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam. Da gaske abin da ya shahara gare shi na hadisai akwai hadisin al'ashara al-mubashir bil janna, wanda Shi ma ya rawaito wannan hadithin. Sannan hadisi na biyu da ya rawaito, akwai hadisin da ke cewa man zalama qaida shibrin min al-ard. Hadisi ne magana game da gargaɗi game da canye hilin wani ko iyakar gona wani, ko mai ƙarancin ta, ko da inci ɗaya ne ko kuma kafa ɗaya. To lalle kamar da hadisi ya nuna, za a gina masa shi daidai tun daga ƙasa ta sama har zuwa ƙasa ta bakwai. Ran kiyama a bashi shi ya yi dako nai har ya zo ƙasar da za a yi tsayewa ta jihadi, ta hisabi. Shi ne abin da hadisi yake cewa man zalama qaida shibrin min al-ard tawaqahu min sab'i ardina. Duk wanda ya zalunci wani hilinsa ko ƙasarsa, to za a naɗe mai wannan abin da ya zalunta har zuwa ƙasa ta bakwai. Shi wannan hadithin Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin, kuma yana daga cikin mafi ƙarfin hadisai masu haramtar da zalunci mai alaƙa da ƙasa ko kuma ƙwace hilin wani ko ƙasar wani. Sa'id bin Zaid, kamar da muka ambata, yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun daga cikin muhajirai. Sai abu na uku shine ɗalibansa, yansu ɗalibansa wanda suka rubuta hadisai daga wajensa. Ɗansa mai suna Abdullahi ɗan Sa'id, Abdullahi bin Sa'idin, ya rubuta hadisi daga gare shi. Sannan Urwa ɗan Zubair, shi wannan Urwa shi ne ɗan Zubair, Zubair bin Awwam, ya rubuta hadisi daga Sa'id bin Zaid. Sannan Kharija shi ma rubuta hadisi daga Sa'id bin Zaid. Sannan an samu da dama daga cikin tabi'ai sun wanda suka rubuta hadisai daga Sa'id bin Zaid. Abu na huɗu shine matsayinsa a ɓangaren riwaya ta hadisi. Malamai sun ce sahabiyun jalilun, Sa'id bin Zaid sahabi ne mai daraja, sannan shi kamar wani irin ginshiki ne mai nuna cewa lallai sahabbai dukkaninsu masu adalci ne, kuma malamai gabaki ɗayansu sun yi ittifaki cewa mutum ne fiƙa, musamman yana tsantseni a ɓangaren riwaya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisansa suna cikin kutubus sunan, kuma an karɓe su, kuma ana kafa dalili da su. Sa'id bin Zaid yana daga cikin ahlus shura tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana matsowa da su, haka ma Abubakar radiyallahu anhu yana matsowa da su, Umar bin Khattab yana matsowa da Sa'id bin Zaid shi ma. Sai magana game da ainihin fikihunsa a ɓangaren hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayarsa da muka ambata cewa ya ruwaito hadisi 48 kawai, to ba wani abu yake nuni ba wannan banda tsananin fikihunsa da kuma tantance al'amura na addini. Wanda ma ambaci hadisi na farko shine na zalunci ko kuma hana zalunci, wanda hakan ta faru dangane da wanda ya yanki hilin wani wanda ba da haƙƙinsa ba, cewa za a naɗe masa shi tun daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai. Wannan hadisi kamar da muka ambata, Muslim ya fitar da shi da kuma Bukhari. Haka nan ma yana da hadisai masu magana game da falala ta ayyukan ibada da kuma falala ta sahabbai, wanda akwai hadisan a cikin Sunan Abi Dawud, mai son yana zuwa ya gani. Sannan kuma Yana hadisai masu magana game da fitintinu, irin yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi, wanda shine fitina mafi girma. Sannan akwai hadisan da ya rawaito masu alaƙa da hukunce-hukuncen ƙasa, gonaki, noma, muzara'a, musaqat, da abun nan, da kharaj, da sauran abin da ya kama da harkar noma. A cikin Sunan Tirmidhi kuma ya rawaito hadisai masu alaƙa da manaqib, shine darajoji, da kuma a cikin Sunan Nasa'i can kuma akwai riwayoyinsa masu magana game da hukunce-hukunce da kuma falala. A cikin Sunan Ibn Majah ya rawaito hadisai masu magana game da wasu daga cikin hukunce-hukunce da kuma falala har wajiya. A bisa takaitawa, akwai hadisan Sa'id bin Zaid kamar haka. A cikin Bukhari akwai hadisi ɗaya, a cikin Muslim akwai hadisi huɗu, sannan a cikin Sunan Abi Dawud akwai hadisai da yawa, a cikin Tirmidhi akwai hadisai da yawa, sannan a cikin Nasa'i akwai hadisai mabambanta, haka ma cikin Ibn Majah. Mafi shaharar ɗalibansa da suka rubuta hadisai a wajensa, kamar da muka ambata, akwai ɗansa Abdullahi bin Sa'id, akwai Urwatu bin Zubair, akwai Kharija bin Zaid, sannan kuma akwai Muhammad bin Ibrahim At-Taimi. Masu kallon mu da sauraron mu, duba da ƙarancin lokaci na ya kamata mu ja layi, ba wai don mun gama magana game da Sa'id bin Zaid ba. Da haka a madadin masu kulawa mana da wannan shiri, nan za mu dakata. Za mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.